Wato kasan mutane guda biyu ne waɗanda aka yanke masa hukunci a wannan rana ta Litinin a wannan kotu tamu da take, wato kotun shari'ar musulunci da take kan titin Gidan Zu wanda ake cewa Hockey Center. Wato ɗaya daga cikinsu shi garin faɗa ne wanda ya yi ɓatanci ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shi matsalarsa sai ya zamanto wato under age ne, wato bai kai shekara 8 ba. To bisa dokar Administration of Criminal Justice Law da kuma mazhabi na wato Malikiya, sai ita wannan kotu ta yi masa ladabi na wato zaman gidan gyaran tarbiyya na shekara 10 tare da aiki kuma mai tsanani. Ita kuwa shi ko wannan na biyu wanda ya danganta Manzo sallallahu alaihi wasallam da shirka, wanda a bayanin da ya riga ya munana. A sakamakon haka sai kotun ta yi masa hukunci a ƙarƙashin doka ta 382 ba cikin baka na wato Kano State Shari'a Court Penal Code shekara ta 2000 cewar ainihin wato a rataye shi har sai ya mutu. Wannan shine hukuncin da kotu ta yi masa. A halin yanzu za a rataye shi har sai ya riga ya daina motsi. Kuma dukkaninsu an ba da dama ga cewar duk wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana da damar da zai iya ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 30 daga lokacin da aka yi wannan hukunci yau kenan.